Akwai hanyoyin da mutum zai iya amfani da su domin ya ɓoye chat ɗinsa da wani. Mutane da yawa suna neman wannan hanyar, wasu sun daɗe suna nema amma suna tunanin babu ita a cikin WhatsApp. A cikin wannan bidiyo zan so in nuna muku hanyar da za ku bi domin ku ɓoye chat ɗinku da wani, ta yadda babu wanda zai iya accessing wannan chat ɗin har sai ya kasance yana da wani password, wato mabuɗin sirri, wanda ku kaɗai kuka san shi. Idan kun so kun sharing ɗin shi da wani, to shine zai samu access da wannan chat ɗin. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo domin in nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan feature da WhatsApp suka kawo muku.
Yauwa, da farko idan kana so ka kulle chat ɗin nan, za ka shiga zuwa WhatsApp ɗinka. Idan ka shiga, misali mu sa za mu kulle wannan lambar ta farko, to za mu danne a kanta. Ga masu Android, idan suka danne, za su ga button a gefe inda yake da dot guda uku. Idan suka danna, za su ga wannan locked chat ɗin. Gashi nan, locked chat shine na biyar, sai su danna. Idan suka danna, ga continue, za su ɗinka kai tsaye. Kaga shi kenan, ka yi locking wannan chat ɗin. A nan sama ga inda aka saka locked chats. To a nan ne za ka iya accessing wannan chat ɗin da ka kulle. Bari mu gwada buɗewa. Kun ga my MTN a ciki. To idan muna so mu gane cewa ana ganin message idan an yo shi ko ba a gani, sai mu gwada yo message daga wancan layin, sai mu ce salam. Za ku ga message ya shigo amma ba ku san me a ciki ba. Ko ka jawo domin ka buɗe, ba abin da zai nuna a ciki, ba zai taɓa nuna message ɗin, kuma ba zai nuna daga wa message ɗin ya zo ba. Har sai ka buɗe wannan lock chat ɗin. Idan ka buɗe, za ka ga inda aka saka salam. To in aka ga salam, to kaga za ka buɗe, gashi nan message ya shigo. To haka ne ake kullewa da Android da iPhone, kusan duk processes ɗin ɗaya ne. Kawai shi wannan idan ka danne ne zai baka, shi kuma sai ka danna wannan alama option ɗin dot dot guda uku kenan. Wannan shi ne.
A nan ne muka karkare shirin. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu na YouTube, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Idan kuma kana following ɗinmu ne a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na TikTok ko shafinmu na Snapchat, muna so ka ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka sauke muku sababbin updates irin waɗannan ku amfana. Idan akwai shawarwari wanda kuke ganin ya kamata mu gyara a cikin ayyukanmu, za ku yi mana dropping ɗinsa a cikin comment section domin mu amfana gaba ɗaya mu da ku. Mun gode.